إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Juma'a ce wadda ta daidai da 28 ga watan Juma'a da Saniya, hijira na da shekara 1431, daidai da 11 ga watan Jun shekara ta 2010. Wannan shine kasan na shida daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Ar-Risala ta al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Har yanzu ba mu gushe ba, muna ɓangaren aqida na wannan littafin, a inda makon da ya wuce muka tattauna bayani dangane da imani da ainihin wato manzannin Allah, a inda mala yake cewa alba'is lirrusuli ko alba'is rusuli ko ilaihim li iqamati alhujjati alaihim, thumma khatama ar-risalata wan nidharata wan nubuwa bi Muhammadin nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, فجعله آخر المرسلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وآله وسلم. To daga cikin matsalolin da za mu ɗan tattauna sama-sama jama'a ba tare da shine abin da ake Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi wahayi zuwa ga wata al'umma ko zuwa ga al'ummar shi ko zuwa ga wani gari cewa ya je ya ainihin wato gargaɗe su. Idan ya zo gargaɗin nasu, yana yin wannan gargaɗi ne da wata doka da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa wani manzo daga cikin manzannin da so gabata, kama ainihin wato manzo Musa, sai a samu bayan shi sai a samu Yusha. Yusha'u idan ya zo sai ya ɗauki ainihin wato Attaura sai wa'azi da ita. Kenan annabi shine wanda aka aiko shi ya zo ya ɗauki dokar wani annabi manzo da ya gabace shi ya wa'azi da ita. Manzo kuma shine wanda aka bashi sabuwar doka mai cin gashin kanta, kama Attaura da aka ba da ita ga Musa, kama Injila da aka bayar da ita ga Isa, kama ainihin Dawud da aka bashi Zabura, kama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ainihin aka bashi Alqur'ani. Jama'a, wannan ita ce ingantacciyar fassara. Fassarar da suke kawowa fassara ce galibi ta Asha'ira. Ash'ariya su ne suka kawo wannan fassara, kamar yadda haka za a ganta cikin littafansu ko da ƙanana irin su Hayatul Islam, Ida'atud Dujinna da makamantansu, cewar annabi shine wanda Allah ya aiko shi bai umarce shi da ya ce wa mutane komai ba. Manzo kuma shine wanda aka umarce shi aka ba shi dokar ya yi mutane wa'azi. Wannan fassara kuskure ce. Sannan manzo na farko daga cikin ainihin wato manzannin Allah alaihi musallatu wassalam shine ainihin wato Annabi Nuh, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi tsira da aminci, saboda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a inda sahabi Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, a cikin riwayar Bukhari da Muslim yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce yajma'u Allahu an-nasa yawmal qiyama fayahtammuna lidhalika fayaquluna law istashfa'na ala rabbina hatta yurihana min makanina hadha. Wato Allah Maɗaukakin sarki zai tattara jama'a baki ɗayansu a dandalin tashin alkiyama, sai ainihin wato al'amari ya dame su, sai su ce da za mu je mu nemi taimako a wurin Ubangijinmu don ya hutar da mu daga tsayuwar wannan wuri. Qala, annabi ya ce fayatuna Adam sallallahu alaihi wa alihi sallama fayaquluna, sai su je wurin Annabi Adam sai su ce da shi anta Adam Abul khalqi. Ina karanto waɗannan bayanai ne daga cikin sharhin nan na ainihin muqaddimar risala na ainihin Malam Aminul Hajj Muhammad Ahmad Doktor a shafi na 232. Fa yaquluna anta Adam Abul khalqi, sai su ce kai ne Adamu, kai ne uban halittu gaba ɗaya. Khalaqaka Allahu biyadihi, Allah ya halicce ka da hannun shi. Wa nafakha fika min ruhi, sannan Allah madaukakin sarki ya busa mishi ainihin wato rai, ya busa maka ainihin rai. Wa amara al mala'ikata fasajadu laka, Allah ya ce wa mala'iku su maka sujuda kuma suka yi. Ishfa' lana inda rabbina hatta yurihana min makanina hadha.
Ka neman mana ceto wurin Ubangijinmu har Ubangiji don Ubangiji ya hutar da mu daga wannan ainihin wuri namu. Fa yaqulu, sai Adam ya ce, lastu hunakum, ban isa ba, ban kai in je wannan matsayi ba. Fa yadhkuru khati'atahu allati asaba, sai ya faɗi al'amuran nan da suka ainihin faru gare shi a cikin aljanna. Fa yastahyi rabbahu minha, sai ya ce yana jin kunya ya je haɗu da Ubangiji ga waɗancan abubuwa dai. Walakin itu Nuhan, sai annabi Adam ya ce sai dai ku tafi wurin Nuh, awwala rasulin ba'athahu Allah, shine manzo na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi. Kun ji wannan hadisi jama'a, to kun ji yadda Ahlus sunna ke cire aqidarsu. Abin da ya zo a hadisin ne shine za su ɗauko su ce ya zama aqidarsu. Yan bid'a kuma za su rubuta aqidar ne sannan sai su tafi nemo mata hujja. Don haka dole ko da ƙarfi da yaji sai sun samo hujja, ko da za su bankara nassi ne don ya dawo ya goyi bayan su. Amma ahli sunna tun farko ba su da wata ajiyayyar aƙida, ba su da wata shawara da suka yanke, sai a buɗe Ƙur'ani, me Allah ya ce, abin da Allah ya ce shine doka, shine aƙida, shine fiqh. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Annabi ya ba da wannan labari ga abin da Adam zai ce, kuma ya wuce bai yi ta'aliki ba ko dalili ne akan abin da Adam ya faɗi ɗin nan, haka abin yake, cewa Nuh shine manzo na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko. Wa fi riwayati Abi Huraira radiyallahu anhu fayatuna Nuhan fayaquluna, a cikin riwayar Abu Huraira sai su je wurin Nuh su ce da shi, ya Nuh, ya kai Nuh, anta awwalur rusuli ila al-ardi, kai ne manzan farko zuwa ga ainihin wato duniyan nan da aka turo. Wannan ainihin wato riwayoyi dukkansu sun tabbata tsakanin Bukhari da Muslim da makamantansu insha Allah ta'ala. To don haka kun ji wannan. Sai kuma ulul azmi minar rusuli. Ulul azmi minar rusuli malamai suka ce su ne annabi Nuh da Ibrahim da Musa da Isa da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan su ne ainihin wato ulul azmi minar rusuli, wato manyan annabawan Allah da Allah ya gabatar da su akan kowaɗanne annabawa. Wasu malaman kuwa sai suka ce a'a, ulul azmi minar rusuli ɗin nan to ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su ne a wurare da dama a cikin Alƙur'ani, inda gashi malam yake cewa wasu suna cewa wa iz akhadha Allahu wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa qawli shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. Wasu na cewa annabawan da Allah ya ambata gaba ɗayansu a cikin Alƙur'ani ya ambaci sunayensu, ya ambaci sunayensu, irin su Zulkifl, irin su Yusuf, irin su Yaqub, duk wanda sunan shi ya zuwa Qur'ani shine ulul azmi. Waɗanda kuma Allah bai bayyana ɗin nan ba, tunda dama ya ce minhum man qasasna alai wa minhum man lam naqsus alai, daga cikin su akwai waɗanda muka faɗa ma, akwai waɗanda ban faɗa maka ba. To suka ce waɗanda aka faɗa ɗin nan gaba ɗaya Qur'ani su ne ulul azmi. Amma wannan magana mai rauni ce. Maganar farko ita ce daidai, ita ce wacce ulul azmi guda biyar ne: Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To sannan sai adadin ainihin wato annabawa. Adadin annabawa kamar yadda ka ji ayan nan ta yi ishara, babu wanda ya san adadin annabawa da manzannin Allah kaf kaf sai ainihin Allah Maɗaukakin sarki. Domin shi kanshi annabi sallallahu alaihi wa sallama kun ji abin da Allah ya gaya mishi, mu kuma muna samu daga gare shi ne, shi kuma Allah ya ce mishi minhum man qasasna alaik, daga cikin su akwai waɗanda muka baka labari, wa minhum man lam naqsus alaik, daga ciki kuma akwai waɗanda ban baka labari ba. To waɗannan da ainihin aka baiwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama labari su ne waɗanda al-imam al-hafiz Ibn Kathir Dimashqi ya ainihin wato tato su kama ainihin guda 25 ne. Akwai Adam, akwai Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Shu'aib, Ayyub, Zulkifl, Musa, Harun, Dawud, Sulaiman, Ilyas, Aliyasa, Yunus, Zakariya, Yahya, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan ainihin su ne waɗanda Allah ya ambace su ƙarara a cikin Alƙur'ani. Allah ya ƙara musu tsira da aminci. Fifiko tsakanin annabawa idan ya zo ta hanyar reni ne da wulaƙanci, to wannan haramun ne kuma kafirci ne. Ka ce wane ya fi wane don wanan kana ganin shi ƙasƙantacce ne, to wannan kafirci ne. Ina fata an gane. Amma in fifiko ne da fifitawar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, to wannan kuma daidai ne, kamar yadda Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Manzannin nan da kuke ji mun fifita wasu akan wasu. A ƙarƙashin wannan babu laifi. Amma in fifiko ne irin na siyasa, kamar yadda ya taɓa faruwa a Madina tsakanin sahabbai da Yahudawa, wannan ya ainihin kwarmatsawa Annabi Musa zagi, wannan ya kwarmatsawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zagi. Ma'ana Yahudawa suna ganin Musa nasu ne, Muhammad ba nasu ba ne, ba ruwansu da shi. Kuma in sun zage shi sun ɓata wa musulmi rai. Sai musulmi ma suka fahimci haka, Muhammad ne nasu, Musa na waɗancan ne, dan mun zage shi mun ɓata wa waɗancan. Idan a irin wannan tafdilin ne to bai halatta ba. Amma in fifitawa ce da fifitawar Allah da ya ce ya fifita wasu, to wannan babu laifi. Don wannan matsala tana daga cikin matsaloli masu sauƙi, amma kuma sai ga wasu sun ɗauki zafi a kai. Don me za a fifita annabawan Allah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku fifita annabawa tsakanin junansu kaza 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 kaza? Gaskiya ne Annabi ya faɗa haka, amma ya faɗa haka ne don ya faɗa akan waccan qadiyyar da ta faru. Ita ce wacce qadiyya ce? Faɗa ne aka yi hayya kai ga an yi buge-buge ko kashe-kashe tsakanin musulmi da Yahudawa akan irin wannan ɗin. Amma Allah da kanshi ya saukar da aya ya fifita wasu annabawa akan wasu annabawa. To in ka fifita da fifitawar Allah baka yi laifi ba. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sannan sai wata qadiyya wadda take da matuƙar muhimmanci, musamman musulmi su yi taka tsantsan, ismatul anbiya. Annabawa tsararru ne daga kuskure da saɓon Allah da zunubi da rafkannuwa da ɗimuwa a cikin saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Amma a babi na ɗabi'a ta bashariya fa, to za a iya samun ainihin wato annabi ya ce kaza sai ya zama asali wannan bai safi saƙon shi ba. Misali, annabi ne aka zo za a gina mishi masallaci, in ya ce a sa katako kaza ko a sa, sai a ce mishi a'a, ga wanda ya fi. Wannan ba shi daga cikin abin da ya zo da shi, ya bayyana katako black afara ya fi wane ne kyau, wannan ya fi wane, wannan ba shi daga ciki. Don haka za a iya samun sahau ko makamantan haka a cikin waɗannan abubuwa. Ina fata an gane. Amma a babin abin da Allah ya aiko annabawa a kai, to annabawa ba sa kuskure, ba kuma sa saba dokar da ya ba su, kuma ba sa rafkana game da ita, sannan babu wata ɗimuwa da take ainihin samun su. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To sa'an nan sai kuma wasu matsaloli waɗanda suna da matuƙar muhimmanci mu san su a matsayin mu na ainihin wato musulmi dangane da abin da ya shafi haƙƙin annabawan Allah. Shine yana daga cikin girmamawa da kuma mutunta annabawan Allah shine yadda da littattafan da Allah ya ba su. Ku kiyaye wannan jama'a. In ka ce ka yarda da annabi amma ka karyata littafin da Allah ya bashi, to a nan ka yi ka tobara, domin ai littafin shi yake jagorancin aikin shi. Don haka yadda da ainihin littattafan Allah wajibi ne, wannan babu tantama dangane da haka. To sa'an nan ba a manta ba, Malam Ibnu Abil Izz Al-Hanafi yayi magana dangane da ainihin wato alamomin tashin alkiyama, amma sai yayi kawo da uslubi irin na ƙwararrun malamai cewa tashin alkiyama gaskiya ne, tana nan tafi. To kafinta akwai wasu alamomi waɗanda za su faru. Waɗannan alamomi malamai ainihin wato sun kasa su nau'i biyu. Akwai alamatu sa'atil sughra, alamatu sa'a as-sughra, alamomi na ainihin wato tashin alkiyama waɗanda suke ƙanana ne. Waɗannan alamomi suna da yawa ƙwarai da gaske. Daga cikinsu akwai ƙarancin amana, akwai yawan ha'inci, daga cikinsu akwai yawan mata a duniya, Akwai yawaita zina da ainihin shan giya da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, goge da molo da sauransu. Daga cikinsu akwai saɓa wa uwa da uba. Daga cikinsu akwai tsawaitawa wajen gine-gine. Daga cikinsu akwai yawan dukiya. Daga cikinsu akwai takurar zamani. Da gari ya waye sai ka ji an ce yamma ta yi, misali. To daga cikin mafi ainihin haɗarin alamomin tashin alƙiyama ƙanana ita ce ƙarancin ilimi, yawan jahilci, kyakkyawan abu ya waye gari ya zama mummuna, mummuna kuma ya zama kyakkyawa. Sannan sunna a wurin mutane ta zama bid'a, bid'a kuma ta juye ta zama ainihin sunna. Waɗannan kaɗan ne daga cikin alamomin, jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Daga cikin dalilan da suke tabbatar da wasu alamomi irin waɗannan, bari ainihin in karanto mana waɗansu hadisai waɗanda ga su malaika a shafi na 272, ya ce: Wa min al-adillati ala dhalika wa ghairihi ma ya'ti. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: yataqarabu az-zaman wa yanqusu al-amal. Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce zamani zai kusanci junan shi. Ko an fahimci ma'anar wannan? Shine lokacin jama'a ko dai ya zama zamanin a haƙiƙa Allah ya takura shi, ko kuma jama'a su shiga cikin gafala, gafalar da za su tinkari abu suna yi har lokaci ya yi, sai su ga ab, yanzu nan yaushe gari ya waye, yanzu na an kira sallah a zahar, misali, saboda tsabar gafala. Sannan ayyuka na gari za su na ƙasa, za ga mutane kaɗan ne suke ayyukan alkhairi. Wa yulqa shuh, sannan za a saka wa mutane rowa da ganin ƙyashi da ƙiyayya da jin haushin juna. Gashi malam ya ce almuradu ilqa'uhu fi qulubin nasi ala ikhtilafi ahwalihim. Abin da ake nufi, za a saka wa mutane ganin ƙyashi da hassada da ƙiyayya da rashin fatan alheri ga juna da gwargwadon yadda halayen mutane suke. Misali, malam ya ce hatta yabkhala al'alim, har malami yayi rowa, bi ilmihi, da ilimin shi, fa yatruka at-ta'lim, ya daina karantarwa, wal fatwa, ya daina fatawa. Ma'ana ilimi ya waye gari ya zama sarautar gargajiya. Ko kun fahimta, jama'a? Na daga cikin waɗannan abubuwan da suka daɗe suna faruwa mu a nan ƙasashenmu waɗanda alamatu sa'a ne, shine malami ya kimshe kanshi ya ce sai ka zo. Ma'ana malami ba zai tasaddi ga karantar da jama'a ba. Za ka tashi a anguwarku ga malami akwai, amma ba wa kowa wa'azi, ba ruwan shi da kowa. Da za ka je kana hira da shi, zai ta gaya maka irin ɓarnar da mutane suke ciki. To hatta masallacin da yake zuwa sallah azhar bai taɓa miƙewa ya yi musu wa'azi ba. In ka zo zai karantar da kai risala a soron shi, zai karantar da kai muktasar, zai karantar da kai kaza, amma ba zai taɓa tashi ya karantar da mutane jiharan ba. Wato karatun sai ga wanda ya zo. Ga wanda bai zo ba fa, to ba za a tashi a karantar da mutane jimillar ilimi ba. Sannan ba za a yi tasaddi ga mutane ba. Tasaddi ga mutane shine a samu wani buɗaɗɗen wuri a buɗe, kowa ya zo ya zauna ya ji karatu. To duk wannan yana daga cikin abubuwan da suke bayyana ganin ƙyashi da kuma rowa ta ainihin ilimi wadda za ta faru ainihin a ƙarshen duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sannan wa yabkhala sani' bi san'atihi hatta yatruka ta'lima ghairihi. Zaka samu ainihin mai sana'a yana rowa game da karantar da wannan sana'a tashi. Tela ne baya so ya karantar da kowa, kafinta ne yana jin ƙyashi, mai walda ne yana hassada wani ya iya daga gare shi fa. Ina fata an gane. Wa yabkhala al-ghani bi malihi, mai wadata yayi rowa da dukiyar shi, hatta ya halika al-faqir, hatta laka ya mutu saboda yunwa. Walaysa al-murad wujudu asl ash-shah. Mala ya ce wannan hadisi ba yana nufin wai fa samuwan asalin ganin kyashi ba, li'annahu lam yazal mawjudan, dan dama asali akwai ganin kyashi a cikin mutane. Me ake nufi? Abin zai yaɗu ƙarara.
Yanzu mu da ke rayuwa a wannan zamanin muna ganin fassarar wannan maganar, amma fa shi hadisin Annabi ya faɗe shi ne yau shekara 1400 da wani abu, sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan sharhi ya zo cikin Fathul Bari ne, littafin da aka rubuta shekara 600 da wani abu da ta gabata, a mujalladi na 13 shafi na ainihin 17. Amma kun ga a yanzu mu muna ganin wannan. Mutum nawa ne za ka je yanzu ka same shi ya koya maka ɗori, ɗorin karaya ko kamun targaɗe ko haƙarƙari ko kamun ciwon kai? Ba zai koya maka ba, sai mai sai 'ya'yan shi, don shi ma baban shi da ya koya mai ya ce kai ya koya wa kowa sai 'ya'ya. To daga ina aka samo sana'ar? Idan dai sana'ar nan an samo ta daga Adam ne, to Adam uban kowa ne, kenan sana'ar kowa ya cancanta. Mutum ne yana jin ƙyashin yana karantar da kai ilimin addini, ya ji ka iya, da ya ji ka fara iyawa, to shikenan shi kuma zai ga cewa to wai ƙarshen shi ya zo. Don Allah ku ji irin wannan ganin ƙyashi. Malamin da ke karantar da kai yana hassadar ka iya karatun, wai so yake har abada ka ci gaba da zama a gaban shi kana ɗaukan karatu, shi kuma har abada ya ci gaba shine malami. Malami ne da ke karantarwa yana hassadar wani ya bayyana yana karantarwa, tare da cewa shi fa baya iya karantar da dukkan al'ummar, yana karantar da wani ɓangare ne na al'umma. Sai ya ji wani ya bayyana a wata anguwa ko wani gari ko wata ƙasa, shi ma yana karantar da al'umma, madadin ya farin ciki ya yi murna. Muhammad Al'amir San'ani jama'a, mai Subulus Salam, yana ƙasar Yaman, sai ji gashi a Saudiya wani ya bayyana, Muhammad ibn Abdulwahab, yana da'awa irin tashi, labarai ne suke zuwar mushi, ya yi murna, ya ce wa qad ja'atil akhbaru, ya ce labarai sun zo bi annahu, ma'ana yana shiryar da mutane, sai da ya yabi Muhammad ibn Abdulwahab wajen baiti 73, yana cewa Muhammadun alhadi li sunnati Ahmada, fa ya habbaza alhadi wa ya habbaza almahdi, wa qad ja'at al-akhbaru bi annahu, ma'ana yana tayabo jama'a, yace gashi nan sunan shi Muhammad, shi ma kuma yazo yana shiryar da mutane ga sunna Ahmad, yace madalla da irin wannan alheri da Allah ya mana. Waɗannan su ne baqiyatu salafus salih. Imamu Ahmad ibn Hanbali yana Baghdad, Ishaq ɗan Rawiya suna jin labaran juna, ba su taɓa gani ba, ba su taɓa haɗuwa ba. Ishaqa ya tashi ya tafi garin su Imamu Ahmad bin Hanbali, sai iso da daddare, ya rasa ina zai sauka, sai ce bari ya tafi masallaci. Yana zuwa masallaci sai ya haɗu da wani mutum ƙwaya ɗaya a masallaci. Ya ce, bawan Allah ka taimake ni, zan kwana a masallacin nan ne, na kawo ziyara ga wani ɗan uwana ne da nake jin labarin yana da'awa irin tawa. Ya ce wane ne? Ya ce sunan shi Ahmad bin Hanbali kamar yadda nake ji. Sai ce yo aini ne. Sai ce daga ina kake? Ya ce daga gari kaza. Ya ce Allah ya sa ka san wani, don nima ina son haɗu da shi. Ya ce to ai nima ni ne. Wannan ita ce siffa ta malaman kirki. Amma malami yana karantarwa, wai da ya ji wani ya bayyana, ma'ana da wannan da ya bayyana yana karantar da bid'a ne, da wannan da ya bayyana yana karantar da shashanci, amma kana karantar da sunna, wani ya zo yana karantar da sunna, in dai kai mumini ne ya kamata kai farin ciki. Ɗaya kenan. Idan kana karantar da ɗalibai sai ka ji wani ɗalibinka ya ɗauki hannu ya iya aikin nan, sai ka ce madalla, alhamdulillah. Abu Hanifa da ya tarbiyar Abu Yusuf, da ya ji Abu Yusuf ya kwanta rashin lafiya, ya je duba shi, ya je ya same shi hajaran majaran, mutuwa zai yi. Abu Hanifa sai ya miƙe ya fito ya ce shi kenan, Abu Hanifa ya shiga uku, ba da magaji kenan. Yana kukan wannan yaron da na sha wahala tuni ya iya, ya iya ɗin kuma gashi zai mutu. Wannan ita ce siffar malaman kirki. Amma wallahi tallahi jama'a, Allah ya kawo mu waɗannan zamuna waɗanda muke ganin fassarar waɗannan hadisai. Ganin ƙyashi a wajen sana'a. Ku duba jama'a, duk telolin da ke garin nan yanzu ba su isa ba fa. Duk kafintocin garin nan ba su isa ba, sun yi kaɗan. Ina za a gane haka? Lokacin aurar da 'yan mata ya zo, kafintoci gudu suke. Ya yi alkawarin za a yi wa wance kaza, za a yi wa wance kaza, za a yi wa wance kaza. Aiki ya haɗu sai ya gudu.
Saboda duk inda ya zauna, wancan za ta zo ta ce, to saura kwana 2 ɗaurin auren 'yata, ga kujeru guda takwas bai lulluɓe su ba, ga gadaje can, ga can kabeti, ga teloli sun yi kaɗan. Dubi sallah in ta matso, kwana suke ɗinki, amma wani yaron sai ya je idi da tsohuwar riga saboda ba a cika mai alkawari ba. Ashe yanzu jama'an an ɗibi matasa ana karantar da su, asara aka yi? Ba asara aka yi ba. Duk waɗannan waɗanda suka gama jami'a da ake cewa ba su da aiki, ba ba su da aiki ba ne fa, ba a yi managing ɗinsu ba ne. Ƙasar China tana da fiye da su, amma kuma kowa yana da aiki a ƙasar China. Don ƙasar China 'yan nursery da primary ɗinsu ne aka ƙididdige sai aka ce sun fi mutanen Najeriya. 'Yan nursery da primary na China, ba a zo ga 'yan secondary ba, balle manya ɗiban fari 'yan jami'a. Kuma kowa yana da kwamfuta a gaban shi yake karatu, nursery da primary. Kuma adadinsu ya fi miliyan 150, adadin mutanen Najeriya da statistic ta nuna, ko da 60 ko da wane ne. A shahid shine, jama'a, ku daina hassada, ku daina ganin ƙyashi, domin kowa yana zuwa da arzikin shi ne. Kuma duk wanda yake da kyakkyawan manufa yana fatan manufar shi ta ɗore, to baya fatan cewa a samu wani lokaci da za a ce yau babu masu gudanar da irin al'amuran shi. Waɗanda muka sani sun fi kowa keta akan haka, in ka cire malamai to sai wanzamai, sai masu ɗori, sai makamantan haka, su ne ba su son su karantar da wasu abubuwa sai ga waɗanda suke 'ya'yansu. Sannan malaman bid'a ko wannan dama sun mai da al'amarin ne ya zama ananiya, kawai nawa nawa naka kawai. 'Ya'yan jama'a ya tara su, za a dafa musu dankali garwa guda su ci, a kawo musu hadisan zikiri su ta yin zikiri. Shi kuma nashi yana ce yana karantar da su da karatu, yana kuma ce musu ku sani da cewa fa wannan kujerar taku ce, don haka ba ku tashi kun yi karatu ba za ku samu wannan kujerar ba. Yanzu ba yana tarbiyyar su su karatu dan Allah ba ne, da yana karatu tarbiyyar su su karatu ne saboda addini ba ne, a'a, saboda su riƙe gadon ubansu. Shi kuma wurin waye gada? Shi wanda ya gada wurin waye gada? Don haka jama'a ya kamata ku san wannan. Wallahi kowa ya tsarkake zuciyar shi, ka daina jin tsoro a cikin arzikin Allah. Allah da ya yoka ya tattalan maka komai, kuma duk abin da yake naka ne. Rabon kwaɗo baya hawa sama, ko ya hau sama zai sauka. Sannan duk abin da ba naka ba, zafin nema baya kawo samu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce wa tazhara fitan, fitintunu sai su ta bayyana kuma. Ma'ana fitintunu dama akwai su a ƙarƙashin ƙasa, amma bayyana su, a zo a kashe Sayyidina Usman, a zo a kashe Sayyidina Ali, rikici ya barke tsakanin wane da wane, a yi kaza nan, ma'ana fitintunu da rashin fahimtar juna tsakanin musulmi. Wa yakthura al-harj, sannan ainihin kisan kai sai yawa. Qalu ya Rasulullah, ayyuma huwa? Qala al-qatl al-qatl. Suka ce wa manzon Allah, menene al-harj? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya mishi baiwar kalmomi waɗanda da yawa cikin sahabbai ba su iya su ba. To menene wannan ainihin wato alharj ɗin nan? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kisan kai, kisan kai. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Sannan sai Abdullahi dan Mas'udin da Abu Musa al-Ash'ari qala, suka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, inna bayna yaday as-sa'a la ayyaman yanzilu fiha al-jahl. Kafin tashin duniya akwai wani zamani da jahilci zai sauka, wa yarfa'a fiha al-ilm, sannan za a ainihin wato ilimi kuma zai ɗaukaku, ko wa yurfa'u fiha al-ilmu, za a ɗauke ilimi, wa yakthuru fiha al-harju, sannan ainihin mace-mace, wal maraj, kashe-kashe da mace-mace za su yawa, al-qatlu ma'ana kisan kai, mace-mace su yawa. Wannan hadisi shi ma Bukhari ya fitar da shi. Sai kuma hadisin Abu Huraira wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ainihin wato la taqumu sa'a hatta yadhhara al-fuhush wal bukhl wa yukhawwanu al-amin wa yu'tamanu al-kha'in wa tahlika al-wu'ul wa tadhhara at-tahawud. Qalu ya rasul Allah.
وما التحوت والوعول؟ قال: الوعول وجوه الناس وأشرافهم، والتحوت الذين كانوا تحت أقدام الناس ليس يعلم بهم. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ƙarshen duniya, duniyar ba za ta tashi ba har sai alfasha ta bayyana. Me ake nufi da bayyanata? Shine ta fito sarari. Jama'a, ba ba a zina ba ne, tun zamanin Annabi ana zina sallallahu alaihi wa sallam. Ba babu jahilci ba ne, tun zamanin Annabi akwai jahilci, amma bayyana ake magana. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbai da tabi'ai, jahilci bai bayyana ba. Zaka je ka samu mutum mahauci ne akan gadon nama yana yanka, da an yi wani abu sai jawo maka aya, sai jawo maka hadisi. Ko kun fahimta? Zaka zo ba dan trader canji kaza kaza, sai ce maka a'a, ai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kaza a cikin hadisin da wani ya karantar da mu. Ka zo wurin kafinta ko tela ko kuma dan acaɓa, sai ka ji ya ja maka hadisi. A yanzu fa sai dai banka maka ashar. Ina fata an gane, shine bayyanar abin ake magana. A da ɗin akwai, amma ba su bayyana ba, ilimi ne ya bayyana a da. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu idan ka je layin masu kuɗi, za ga motoci, gidaje masu kyau, komai. Sai ka ce kai, duk mutanen da ke layin nan masu kuɗi ne. A'a, wani yana nan a layin a cikin gidan masu kuɗin ya kwana yana fatan ina zai samu ₦500. Ya kan samu mai gadin gidan, ya kan samu mai sharar gidan, mai wanke-wanke, mai girkin gidan, su kuma talakawa ne. Amma da ka zo mai ka gani? Kuɗi ka ga sun bayyana, sai ka ce layin masu kuɗi. Ashe talauci ne bai bayyana ba. Don haka sai ku kiyaye jama'a. A nan abin da yake cewa alfasha za ta bayyana, za ku zo ku ji wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce za a ga mutane suna zina a kan titi, za a ga mutane suna zina. Wal bukhul, sannan ruwa za ta bayyana. Dama can akwai ruwa amma ba ta bayyana, amma yanzu za ta bayyana. Wa yukhawwana al amin, amintaccen mutum, mutumin kirki, sai a zarge shi da ha'inci, a ce ku rabu da shi, maha'inci ne. Sannan wa yu'tamanul kha'in, sannan maha'incin kuma sai a amince da shi. Shine duniya ta zo tashi, gaskiya ta juye ƙarya, ƙarya ta juye ta zama gaskiya. Amintacce mutumin kirki sai a ce maha'inci ne, maha'incin kuma sai a ce wa wane, ai wane mutumin kirki ne, kai masha Allah. Amma fa su da ke faɗin haka fa sun san ƙarya suke, amma kuma haka yanzu ka saurari gidan rediyon ana tarihin mutane. Mutum ne za a zuwa aje shi ana maganganu a kan shi, shi ya san ƙarya ake, shi mai faɗan ya san ƙarya yake, su masu sauraron gaba ɗaya sun san cewa ƙarya wannan yake faɗi akan wannan. Naka dukkansu sun taru akan ƙarya ne, amma har tafi suke. Wani professor mu ne aka zo za a ba wani irin digirin girmamawa a wata jami'a ta mu jama'a wata rana. To shi prof ɗin muna wasa da shi haka, shi ne aka sa irin mai gabatar da jawabi. In za a baka digirin girmamawa za a tsaye da kai tukuna a Convocation Square a gaban jama'a, a yabe ka, a yi tarihinka, a wasa ka, a wasa ka. To professor ne yana da turanci, ya yi turanci da ya gama, na ce the millennium professor da muka haɗu da shi. Na ce amma prof, duk abubuwan nan da kake faɗi gaskiya ne? Sai ce ana faɗin gaskiya ne yanzu kai, don't waste our time. Sai na ce mishi to amma shi da kanshi ya san cewa ba gaskiya kake faɗi ba. Ya ce kai ma ka san ba gaskiya nake faɗi a kan shi balle shi. Ina fata an gane. Wani ne ya je gidan wani babban mutum, wai irin ya je raraka ne da sunan malanta. To malamai ne yan takife, ba wa malamai ne na karatu ba, irin waɗannan na ƙarshen duniya ne da ake faɗi. Sai shi wannan ya aiko cewa ko duk wanda ke falon shi ya bar falon. Sai shi wannan malami ɗan raraka sai ce kada wanda ya tashi, kowa ya zauna. Can sai ga mai gidan ya sauko da shi da matar shi. Yana saukowa sai ya ce ba na ce kada wanda ya jira ni ba yau? Sai ya ce a'a, ni ne ya ce su zauna. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Dole aka karɓa, aka karɓi salati 10 ga annabi, aka yi, aka shafa Fatiha da qul huwallahu kafa 11, laqad ja'akum kafa 17, yayi ta kawowa. Duk da aka gama shi kenan, sai ce jama'a kun ga wannan matar, to ya aljanna ce, ta gina masallatai guda 73 a garinsu, ta yi kaza, ta kai malamai kaza hajji, ta kai kaza. Allah ya raba ki da wannan kayar, Allah ya baki miji annabi aljanna. A shahid yanzu mijin yana tsaya ke wannan addu'a, ita tana tsaya kace ta gina masallaci 10 kaza, ta kai mutum, kuma ta san ƙarya ne. Yet sai ta shiga ɗaki ta je ta fito da sadaka ta bayar. Shin wannan sadaka za ta sa a wurin Allah ya tabbata ta gina masallatan? To shine haka ake rayuwa jama'a. A shi dama kaya ne tunda ya ki ba da koko kuma ya kori mutane. To abin ni da nake so in nuna muku a nan shine, ya za a zo ana yabanka da abin da yake kai ka san ba haka ba ne, kuma ka ji daɗi har ka ɗan yi wani abu a wurin wai wanda zai gaskata wa mutane abin da aka faɗa fa haka kake. Saboda haka zamani ne ya lalace jama'a, alama ce ta tashin duniya, Allah ya kiyaye. To sa'an nan sai yake cewa wa tahlikal wu'ul, sannan sai al-wu'ulu su hallaka, wa tazhara at-tahawwud. To waɗannan kalmomin guda biyu ba wai mu ba, sahabbai ma ba su san su ba. Qalu ya rasulullah wa ma at-tahawwud wal wu'ul, menene tahawwud wal wu'ul? Qala sai ya ce al-wu'ul wujuhun nas wa ashrafuhum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce fusakun mutane da kuma ainihin wato darajojinsu, ma'ana mutane masu ainihin wato daraja, mutane masu ainihin fuska, wato mutane waɗanda yake manya-manyan mutane sai su bayyana. Abinda wannan magana take nufi jama'a, ka ganan an ce wannan gwamna, wannan sanata, wannan shugaban ƙasa, ma'ana ire-iren waɗannan fuskokin da da ba abubuwa ne waɗanda suka shahara ba sai a gansa sun bayyana. Misali jama'a, da duk gari za ka samu sarkin ƙwaya ɗaya ne, labarin shi kawai ake. Yanzu fa manya-manyan mutane da sarautu sai ga duk sun bayyana. Da Sardauna ƙwaya ɗaya ne duk arewa, duk Najeriya, duk West Africa ma. Amma yanzu har cikin arna akwai Sardauna, akwai Sardaunan tudu, akwai na dutse, akwai na gangare, akwai na ko'ina yanzu. Kowane gari yanzu kusan kowace anguwa ne ma ake a samu saradina. Ina fata an gane. Idan kuka fahimci wannan da kyau, to bayyana su ɗin alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Sannan sai kuma at-tahawwud wa tahawwud alladhina kanu tahta aqdamin nas, waɗanda ke ƙarƙashin ikon mutane su ne bayi, masu wanke-wanke, masu girki, masu shara da sauransu. Laisa ya'lamu bihim, ba wanda ya san su sai su ta hallaka. Na'am. Wa tahlikul wu'ul wa tazhara ko at-tahawwud shine to akasin haka, ma'ana al-wu'ul ko wujuhun nasi wa ashrafuhum, wato manya-manyan mutane sai su ta hallaka, sannan sai waɗanda suke kaskantattu ne sai su ta bayyana, su kuma su ta samun ɗaukaka. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Wannan hadisi ainihin Bukhari ne ya ainihin ruwaito shi. A'a, wato al-Imam at-Tabarani ne ya ruwaito shi a cikin al-Awsat, al-Hafiz Ibn Hajar shi ya ainihin faɗi wannan magana. To sa'an nan sai hadisin Abu Huraira da ya ce la taqumu sa'a hatta yataqaraba az-zamanu fatakunu as-sa'a kash-shahr wash-shahr kal-jum'a wal-jum'a kal-yawm wa yakunu al-yawm kas-sa'a wa takunu as-sa'a kahtiraqi ko as-sa'fa. Manzon Allah ya ce tashin alkiyama ba zai ainihin faru ba har sai zamani ya kusanci juna. Ina fata an gane, har sai zamani ya kusanci juna. Sannan wata guda, shekara guda sai ta zama kamar wata guda, wata guda ya zama kamar mako guda, kamar juma'a. Sahabbai ba sa cewa sati jama'a, ku kiyaye, malamai sun ƙirga cewa sati ma, cewa sati yana daga cikin bid'a. Cewa sati, sahabbai cewa suke juma'a. Wannan yana daga cikin karatunmu da za mu yi a cikin Bukhari da yake mun shiga. Sahabbai sai ce daga juma'a zuwa juma'a na yi juma'a 5, madadin ya ce na yi sati 5. Kiristoci su suka sa mutane wannan. Ina fata an gane. Sai zama wata guda kamar juma'a, wato kamar mako guda.
Wal juma'a, ita kuma mako guda juma'a, kal yawm, sai ta zama kamar wuni guda. Wa yakunu al yawm kas sa'a, wuni guda kuma sai zama kamar ainihin yar sa'a guda. Wa takunu sa'a ka ihtiraqis sa'afa, sannan sa'a din kuma sai ta zama kamar ka dan sanya yar takarda ko ganyen dabino busasshe haka a wuta, fiwu ya wuce, shine kamar sa'a guda din. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan hadisi Tirmidhi ne ya ruwaito shi jama'a. Na'am.
Kamar juma'a din za a iya kamar wasu a suke bakwai guda.
Eh, ba komai ka ce bakwai guda ko mako guda. Wato ana so ne bakinka ya tsarkaku daga cewa sati din. Dan zaka ce sati din, eh, to ce juma'a. Ina fata an gane. To ga hadisin da nake mana ishara jama'a, shine nake so don ba hadisan ne gaba ɗayan su muke so za mu ainihin wato karance su ba. Wato yana so ya kawo mana ainihin hadisai ne waɗanda suke magana dangane da tashin alkiyama. To yana ƙoƙarin istiqsa'i ne shi malami. Na fata an gane. Yana lissafo daga cikin ainihin wato alamomin tashin alkiyama, a inda yake magana cewa za a ga mutane biyu suna zina har sai zama mutumin kirki a wannan lokaci shine wanda zai ce to waɗannan ai da sun ɗan suturce, da sun ɗan koma gefe guda, ko kuma shi da kanshi ma ya ɗan samo musu wani abu haka wanda zai ya ɗan kare su haka. A nan cikin ABU jama'a, main campus, wajen hall ɗin nan na 'yan mata haka, wani professor ya zo yana ta faɗa, yana ta faɗa, wai ya ga wasu suna kwance suna zina. Ya ce eh, ba za su shiga daga cikin fulawa ba. Da dare ne ya zo wucewa kawai a gefe ne kawai, ba za su shiga daga cikin fulawa ba, ga fulawa su dan kare kansu mana. To shine, to mutumin kirkin ƙarshen zamani kenan. Shi ba abin ne yake gani munin ba, bayyana abin ko yin abin a bayyana shi ne. Don inda za ka gane haka shine, babu mijin da zai sadu da matar shi a waje, babu mijin da zai sadu da matar shi a bakin hanya. Dalili akan kaga saduwa irin wannan lalata ce, zina ce. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To babu laifi sai wani lokaci in wata munasaba ta kama, insha Allah ta'ala ma karanta wannan ainihin hadisin. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, sai mu ci gaba da asalin karatun matunin risala ta Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani. Zai tabbatar mana da sifatul maji ko siffar zuwan Allah madaukakin sarki da Allah ya ba da labari a cikin Alqur'ani. Malam ya ce wa anna Allah Tabaraka wa ta'ala yaji'u yawmal qiyama wal malaku saffan saffa li'ard al-umami wa hisabiha wa uqubatiha wa thawabiha. Lallai Allah madaukakin sarki mai albarka da ɗaukaka ya ji'u yawmal qiyama, zai zo a ranar alkiyama, wal malaku da mala'iku, saffan saffa, suna sahu sahu, li'ardil umam, domin gabatar da al'ummomi, kowace al'umma a gabatar da ita da gwargwadon aikinta, wa hisabiha, da kuma hisabin al'ummomi, wa uqubatiha, da kuma uquba ga dukkanin al'ummar da ta cancanta a yi mata uqubar, wa sawabiha, da kuma ba da lada ga dukkanin al'ummar da ta cancanta a ba ta ainihin ladan. Wannan ainihin wato nassin jama'a yana tabbatar da abin da Alƙur'ani ya tabbatar ne, cewa wannan sifa ce ta Allah Maɗaukakin sarki zuwa ɗin. To kuskure ne a yi ta'awilin shi da cewa zuwan al'amarin Ubangiji, don Allah ne ya ce waja a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka zai zo da mala'iku sahu sahu. To kuskure ne a ce waja'a amru rabbika, sai dai waja'a rabbika din, waja'a rabbuka din, kamar yadda Ubangiji ya faɗi. Shi Ubangijin ne da kanshi zai zo. To duk wata itirabat da za a tayar cewa to idan ya zo, to can inda yake kuma fa yaya wurin yake, wannan bata halatta a kawo wannan ba. Ubangiji zai zo ranar alkiyama, to mun yadda zai zo, shikenan. Nafsi na Qur'ani ya tabbatar, hadisi sahihi ya tabbatar a cikin Sahihu Muslim da Mu'jamu Tabarani, shikenan mun imani da haka cewa Ubangiji zai zo, kuma zai zo ne a gabatar da kowace al'umma, sannan a yi musu hisabi, masu uquba a yi musu, masu ainihin lada a ba su. Bayan haka sai malam ya ce wa tuda'u almawazinu liwazni a'malil ibad, kuma za a aje ma'aunai ko magwadai domin gwada ayyukan bayi. Faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'aunan shi suka yi nauyi, Ko kuma abubuwan shi da aka gwada mishi suka yi nauyi, fa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu dacewa, waɗannan su ne masu rabautuwa. Wa yu'tauna sahaifahum bi a'malihim, za kuma a ba su takaddunsu na ayyukansu. Faman utiya kitabahu biyaminihi, haka ne? Fasawfa yuhasabu hisaban yasira, wanda aka bashi littafin shi ta hannun dama, to dalili ne akan za a yi mishi hisabi mai sauƙi. Ma'anar hisabi mai sauƙi kamar yadda ya zo a sunna shine ba za a bincike shi ba, sai a gabatar mai da ayyukan, sai a ce duk an yafe mishi, a kai shi aljanna. Wa man utiya kitabahu wara'a dhahrihi, wanda aka ba shi littafin shi ta bayan bayan shi, fa ulaika yaslawna sa'ira, irin waɗannan su ne waɗanda za su shiga wuta mai tsananin ƙuna. Menene ma'anar ba da littafi ta bayan baya ɗin nan? Wallahu alam. Malamai sun yi fassarori da dama, waɗanda wasu daga ciki suka ce za a ɗauki hannayen shi ne a birma ta cikin ruwan cikin shi, ya ainihin wato bullo ta gadon bayan shi sannan a bashi, amma an raunatar da wannan fassara. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin a wulaƙanta shi ne, a nuna cewa al'amarin shi bai kai kimar da za a miƙa mai ya miƙo ya karɓa ba, sai a miƙa mishi sai ya sa ta baya haka sai ya karɓa. Dalili ne akan ya karɓa ta hannun hagu sannan kuma ya karɓa ta baya, to dalili ne akan babu alkhairi dangane da abin da ya karɓa. Don haka wasu nasoshi suka nuna cewa irin wannan kafiri ko irin wannan fasiki ko makamantan haka, in an miƙa mishi ma zai yi musu, ya ce lam'uta kitabiya, ni ba amma ba ni littafi na ba, wa lam adri ma hisabiya, ban ma san sakamako na ba, ya laita haka na tilqadiya, ina ma da za a hukunta sakamakon yanzu don in san matsayina. A halin an miƙa mishi, amma baya ainihin son mutane su san matsayin shi. Ka gwada wannan da ranar jarabawa, in ka je ranar da ake baiwa ɗalibai jarabawa, za ga duk wanda ya ci na ɗaya, na biyu ko na uku yana miƙawa, yana ha'u muqra'u kitabiya, ku duba ku karanta littafi na. Ina fata an gane. To Allah madaukakin sarki kada ya nuna mana mummunan hali a ranar alkiyama. Wa anna sirata haqqun, kuma lallai sirati gaskiya ne, yajuzuhu al-ibadu biqadri a'malihim, bayi za su ƙetare siraɗi da gwargwadon ayyukansu. Fanajuna mutafawituna, za a samu waɗanda za su kuɓuta, amma wajen kuɓutar suna masu zarcewa juna, kuɓutar wani ta fita wani, shine tafawut ɗin. Akwai bayin da za su kuɓuta, amma kuɓutar ta wani ta fi ta wani, saboda hadisin Abu Huraira da Abu Sa'idin cikin Bukhari da Muslim da suka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce wani da an ɗora shi akan siraɗi sai gan shi a ƙarshen siraɗin, wani kuma sai ya taka ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi, wani kuma zai tafi yana kafa shi na gocewa, wani zai tafi mala'iku suna cikin wutar jahannama da ƙugiyoyi suna fusgo shi suna karce shi, amma dai ƙarshe zai tsira. To kun ga dukkan su waɗannan za su tsira, wani zai tsira salin alin, wani zai kai da ƙyar, wani zai kai da tabo da miki ya sha wahala. To dan haka sai malam yake cewa fana juna, za a samu waɗanda za su kuɓuta, mutafawituna, amma suna da zarceceniya fi sur'atin najati, wajen sauri ko gaggawa ta tsallakewa ɗin. Jama'a kun fahimta? Alaihi, wato akan shi siraɗi ɗin, min nari jahannam, wanda yake akan wutar jahannama. Wasu za su wuce cikin sauri, wasu kuma za su wuce ainihin da jinkiri. Wa qaumun, sannan za a samu wasu mutane, aw baqathum fiha a'maluhum, ayyukansu su kuma za su wanzar da su a cikin wannan wuta ɗin. Ma'anar wannan magana shine akwai mutanen da za su tsallake salin alin, akwai wanda za su tsallake cikin wahala, to sannan wasu mutane kuma munanan ayyukansu za su afka da su cikin wuta ɗin. Domin shi siraɗin gada ce, siririyar gada ce, wadda hasken imaninka da ayyukanka na gari shine zai zama maka matsayin torchlight da zai rinka haska maka. To da gwargwadon imanin nan naka da gwargwadon gaggawar wucewarka. To wani kuma yana da mugun aiki, wannan mugun aikin nashi zai dilmiyar da shi ainihin wato a cikin wannan ainihin wuta ta jahannama wadda take ƙasan ainihin siradi. Wal imanu bi haudi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sannan kuma imani da tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wajibi ne. Ai imani akan cewa tariduhu ummatuhu, al'ummar manzon Allah za su gangara wannan ainihin wato tafki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. In aka ce gangarawa, ba gangarawa ta tuntsirawa ba, gangarawa irin gangarawar da mai buƙatar shan ruwa ike wa bakin kogi. Ka duba za ga yana gangarawa ne, ita kanta gangarawar daɗi ne da ita. Idan ya hangi ruwan kuma sai ka ga hankalin shi ya ƙara kwanciya, idan ya sha kuma sai ji ya ƙara natsuwa. To al'umma za su gangara wannan. La yazma'u man shariba minhu, wanda di ya sha daga wannan tafki ba zai sake jin kishi ba, ko ya shiga aljanna babu sauran kishi, domin babu kishirwa a aljanna, babu yunwa a aljanna. Don haka sai cin abinci, ci da sha irin na muƙami. Ina ma'ana ci da sha irin na muƙami? Idan ka je ka samu masu kuɗi, sai ga mai kuɗi an kawo abinci mai daɗi a falon shi za a ci. Kai talaka ƙanshin abincin za ka fara ji tun kafin a buɗe, sai ga hankalinka ya fara kaɗawa. Haka ne ko ba haka ba? In aka buɗe sai ka ga in tuwo ne, yayin da za ka ga shi ya sa rabin malmala, sai ga kai ka ɗibi malmala uku. Naman sai ga ya ɗauki yanka ɗaya, kai ko sai ka sa yanka biyar, saboda kai cikin yunwa kake. Shi fa ba a yunwa, babu yunwa tattare da shi. Don ɗazu da la'asar an kawo mishi wani juice da dambun nama ya ci. Dab da zai fita an kawo mishi kilishi ya ɗora, ya kawo ruwa mai sanyi. Kai ko tun da ka ci dambu 12 na rana baka sake ci ba. Ko kun fahimta? Don haka kai a yunwa kake, shi ko ba a yunwa yake ba. To aljanna babu yunwa jama'a, saboda duk inda ka kare ya zaka ga wani abin sha'awa kane kana dan topping kana dorawa. Dan haka haka zaka zauna ba yunwa ba kishirwa. Ka inna lillahi wa inna, Allah ya ba mu aljanna jama'a. Kada Allah ya sa mu ji labarin wuta a lahira. Ta akwai daɗi a aljanna jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga annabi da yafi kowa sallallahu alaihi wa sallam ya ce fiha ma la ainun ra'at, akwai abin da ido bai taba gani ba, wala qatara ha wala udhunun sami'at, kunne bai taba jin labarin wannan abun ba. Sannan wala khatara bi bali ahadin qat, tunani bai taba tuno irin wannan lagwada da ke aljanna ba. To ba nan ba, ji inda ya ce a Qur'ani, lahum fiha ma yasha'una. Ko a nan duniya aka ce duk abin da kake so zaka samu, ina jin an gama maka ni'ima. Dan duk wanda ka gani a duniya ba abin da yake so ne yake samu ba, haƙuri yake yi. To aka ce a aljanna din ne fa, ba wai za a duk abin da kake so kawai. Sannan sai ce waladaina mazid, akwai abin da kai kanka kana so a aljanna ma baka san shi ba. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya rinka tuna bawan shi ya ce to ai akwai kaza kuma, ce to a kawo 10, sai Allah ya ce to ai akwai kaza kuma, ce to a kawo 30, ce akwai kaza kuma. Ubangiji shi zai rinka tuna maka yana ambata maka har ice har sai duk wani burin dan adam ya kare gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai sa Allah ya so bayan shi da rahama. To wannan tafki jama'a, malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da tafkuna guda biyu. Akwai ɗaya sunan shi alhaud, akwai ɗaya sunan shi alkausar. Alhaud shine a dandalin kiyama yake. Tafki ne ƙato a filin alkiyama yake a wajen aljanna. Hasken ruwan shi kamar hasken nono. Sannan faɗin shi ya kai daga Madina zuwa San'a ko Hadramaut. San'a ita ce Yaman a yanzu. Hadramaut ita ma gari ne a ƙasar Yaman ko a ƙasar ainihin Jordan, a ƙasar Yaman. Ma'ana faɗin ya kai kamar daga Kalaba jama'a zuwa Maiduguri, ko kamar daga Port Harcourt zuwa birnin Kebbi. Misali ne wannan. To sa'an nan adadin kofunan da ke kewaye da shi babu, da Allah malam shaka bani, da Allah malam kai marmaza ka gama, babu. Adadin taurarin da ke sama shine adadin kofunan. Ka ɗaga kanka ka ga taurari miliyan nawa ne. Ka je ka tambayi duk wani wanda yake astronomer ne, wanda yake da ilimi akan harkar taurari, ba wanda ya san adadinsu.
To haka waɗannan kofuna ba wanda ya san adadin su sai Allah. Sannan duk wanda ya ɗiba ya sha, to ba shi ba sauran kishirwa a aljanna. Ko da zai sha ruwa, sai dai shan ruwa na gamsuwa, na mukami irin na manya a nan da muke gani. Ko mun fahimta jama'a? To sa'an nan sai malam ya ce wa yuzadu anhu man baddal, amma wanda ya sauya addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da wani addini, to za a kore shi daga wannan tafki, ba zai sha ba. Wa ghayyar, da kuma wanda ya sauya abubuwan da Annabi ya bar mutane akai. Wato akwai bambanci tsakanin baddala da ghayyara. Baddala shine gaba ɗaya ka cire addinin musuluncin ka ɗauko kafirci kana yi. Gayyara kuma ita sunnar da Annabi ya bari sai ka canza ta, sai ta ɗauki wata ma'ana daban. To duk wanda yawa addinin Annabi ɗayan waɗannan abubuwan guda biyu, za a kore shi daga wannan tafki, ba zai sha daga tafkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. A cikin hadisan da suka zo, aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce mutane ne waɗanda ya san su, waɗanda zai ga ana korarsu, ya ce me yasa kuke korarsu? Sai ya ce su ne suka sauya addini bayanka. Shin ko wannan na nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Ko kaɗan, babu wani malami da ya taɓa kawo wannan fassarar. Duk wannan fassarar ta ƙare akan 'yan Shi'a ne, waɗanda kawai su kullum karan baransu su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma in ba haka ba, babu wani daga cikin malamai na musulunci da ya taɓa cewa sahabi ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi za a kora daga shan tafkin nan. Wasu mutane ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zauna da su, waɗanda tun da ya zauna da su dama suke cin dunduniyar shi, munafukan zamanin shi da zindiƙan zamanin shi, da kuma waɗanda za su biyo bayan su akan waɗannan al'amuran. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan bayan wannan kuma sai malam ya ce wa annal imana qaulun bil lisani, imani kuma abu ne da ake faɗin shi da harshe. Wato imani sai ka faɗa, sai ka ce la ilaha illallah, sai ka faɗi. Wa ikhlasun bil qalbi, sannan kuma sai an tsarkake shi a zuciya, sai ka kudurce shi saboda Allah. Wa amalun bil jawarihi, sannan kuma aiki ne da gaɓoɓi, sai ka aikata, sai an ga kana sallah, sai an ga kana azumi. Sallah da azumi da zakka da hajji duk waɗannan ayyukan imani ne, to dole sai an ga kana yi. Yazidu bi ziyadatil a'mali, imani na ƙaruwa da ƙaruwa ayyuka nagari, da gwargwadon ƙaruwa ayyukanka nagari da gwargwadon ƙaruwar imaninka. Wayan kusu, kuma imani na raguwa da gwargwadon yadda ayyuka nagari suka naƙasa, shine ce bi naqsiha, da raguwarsu. Fa yakunu fiha naqsu ko dan haka sai ya zama ainihin a cikin ayyukan ne ake fara samun naƙasa, wa biha ziyada, kuma a cikin ayyukan ne ake fara samun ziyada, ƙari. Wato aiki na ƙaruwa, imani na ƙaruwa, aiki na raguwa, imani na raguwa. Me ma'anar wannan magana kenan? Duk sanda aka ce imanin mutum ya ragu, me ake cewa kenan? Aikin shi ya ragu. Imanin shi ya ƙaru, aikin shi ya ƙaru. Ina fata an gane. To wannan matsala ta raguwa da ƙaruwar imani ita ce aqidar Ahlus sunna. Aqidar cewa imani yana nan yadda yake, baya ƙaruwa baya raguwa, wannan aqida ce ta yan bid'a. Sannan aqidar cewa imani faɗe da baki ne, ko ba a ƙudurce da zuci ba, ko ba a aikata ba, wannan ma aqida bid'a ce. Aƙidar cewa imani ƙudurcewa ne da zuci ko ba a faɗa da baki ba, wannan ma aƙida ce ta 'yan bid'a. Na haka ku kiyaye jama'a, imani sai ka faɗa, sai ka aikata, sai kuma ka ƙudurce a zuci. Don haka waɗannan su ne rukunan da, ko kuma su ne duwatsun da ake ɗora tukunya sannan imani ya dahu, ya shiga zuci, a furta da baki, sannan gaɓoɓi su aikata. Malam ya ce wala yakmulu qawlul imani illa bil amal. Faɗin imani ba zai cika ba sai an aikata. Wala qawlun wa amalun illa bi niyyatin. Malam ya ce haka nan kuma magana da aiki ba sa tabbata sai da niyya. Ga faɗi kayi, ga aikata kayi, amma babu niyya, ko kuma ga niyyar amma babu tsarkinta. Wala qaulun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunna. Sannan shi kuma ita kuma magana Da aikatawa da ƙudurta niyya dukkaninsu ba sa karɓuwa sai an dace da sunna. Ka faɗa saboda Allah, ka aikata saboda Allah, zuciyarka saboda Allah, amma ba haka annabi ya zo da shi ba, sallallahu alaihi wa sallama. Shikenan. Don haka yanzu ku ƙaddara sallar mai sallah, ya ce saboda Allah ya yi, duk abin da ake faɗi a sallah ya faɗi, ya aikata, ya yi saboda Allah, amma kuma bai dace da sunna annabi sallallahu alaihi wa sallam, shine sallar da ya ta babu alwala, amma fa saboda Allah yi, kuma ga sallah duk tahiya, duk ruku'u, duk zikirori yayi saboda Allah yi. Sannan ranar babbar sallah ce ya bari sai da limamin musulmi ya sauka, ya samu katan alade wanda duk ya cika sharuɗan da ake neman ragon laye ya cika, na ƙoshi da maiƙo da komai ƙato, sai yanka shi saboda Allah, kuma ya ce bismillahi wallahu akbar, Allahumma taqabbal minni wa min ahli. Duk abin da ake nema ya yi, amma sunna ce bai dace da ita ba. Don haka ya kamata mutane su gane wannan qadiyya ce babba. Mas'alar dacewa da sunna ita ce asalin da ke bin bayan duk waɗancan abubuwa guda uku. Ka faɗi don Allah, ka yi don Allah, ka ƙudurce saboda Allah, amma ba haka aka ce a yi ba. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai ku ɗauki wannan misalin ku gwada da kullum misalin da nake faɗawa Hausawa don su iya ganewa. Ɗan wake ne wanda aka same shi duk inda ɗan wake yake ya samu. An samu ƙashin rogo, an zuba wake, an sa kuka, an sa dawa, ya haɗu, ya nuku, ya yi laushi. An samu man gyaɗa na hannu ba na inji ba, an toya da lafiyayyar albasa, an kawo yaji, an barbaɗa magi a ciki. Me ya rage? Kana dangwalowa sai ka danna shi a hanci. Ko kun fahimta jama'a? To shine kullum kaga duk abin da ake nema na sharaɗin ɗan wake yayi, amma baka bi da shi ta sunna shi ba. Haka ne ko? To zaka gane in ka ci gaba da danna shi ta hancin nan fa zai kai har inda kake so ya kai ta baki, duk ɗaya ne. Amma zaka gane kayi wani ɗan kuskure kaɗan. Ƙasa za ka yi kaɗan sai ka ƙara sama kaɗan. To kwatankwacin mutumin da ya cancanta a komai kenan, amma sunna ce kawai bai dace ba. Ɗan kuskuren kaɗan ne amma sai rikita al'amarin. Wa Allah yakfuru ahadun bi dhanbin ko min ahlil qibla, sannan kuma lallai ne wani baya kafirta da zunubi daga cikin mutanen qibla. Ma'ana musulmi ne sai yayi zina, ba za a ce ya kafirta ba. Musulmi ne ya sha giya, ba za a ce ya kafirta ba. Musulmi ne ya gulma, ma'ana musulmi baya kafirta da wani ainihin wato zunubi. A nan malam yana faɗin hukunci ne, ba gargaɗi yake ba, don wasu suna fassara wannan wuri a matsayin gargaɗi ne. A da gargaɗi ne wasalin zai zama wa annahu la yukaffaru ahadun bi dhanbin, kuma ba a kafirta wani da zunubi min ahlil qibla. Amma abin da malam yake cewa wa annahu la yakfuru ahadun bi dhanbin min ahlil qibla, wani baya kafirta dan ya aikata zunubi. Ku kiyaye duk maganganun biyu daidai ne, amma ina so mu tabbatar da wacce malam yake faɗi. Ba a kafirta musulmi da zunubi. To kuma nan ana so a ce maka ne musulmi baya kafirtuwa da zunubi. Dan kaga musulmi na shan taba, ba za ka ce mishi ga wani kafiri can ba. Dan kaga musulmi yana yin wani abu wanda yake zunubi ne bai kai ga kafirci ba, to baya kafirta. To tunda baya kafirta, to kada ka kafirta shi. Jama'a ko kun fahimci wannan da kyau? To waɗannan matsaloli ne waɗanda insha Allahu ta'ala mun zo karatunmu na gaba za mu tsaya za mu tattauna a kai. Amma a yanzu dai ina so ne ainihin wato ƙarasa wata gaba. Idan muka ƙarasa wannan gaba sai mu zo mu karanta gaba ɗaya. To sai kuma rayukan ainihin wato mutane yana ina ne? Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Ya ce wa anna shuhada, kuma lallai su shahidai.
Ahya'un inda rabbihim yurzaquna, wato su shahidai suna nan da rayukansu kuma suna samun arziki a wurin ubangijinsu. Abin da ake nufi jama'a, dukkan wanda ya mutuwa shahada da wanda ya samu martaba shahada, ana so ku gane abu biyu ne. Wanda ya mutuwa shahada shine wanda aka kashe shi a filin daga. Wanda ya samu martaba shahada shine wanda ya wata mutuwa wadda shari'a ta ce ya samu martaba shahada. Misali, ya ce wal mar'atu tamutu bi jam'in, mace ta mutu a wurin naƙuda shahada ce. Mace ta mutu ta haifi ɗan, mahaifa ba ta faɗo ba, ko sababin haihuwa ne ta mutu, ko mutum ya mutu bi ta'un, annoba, amai da gudawa ko ciwon kai ko wata annoba ta faɗo ya mutu, wannan shahada ce. Hakanan bisul, mutum ya rasu saboda tuberculosis, tarin fuka in ya kashe mutum, wannan shahada ce. Mutum ne ya fada cikin ruwa, ruwa ya haɗiye shi ya mutu, shahada ce. Mutum ne ya ainihin wato faɗo daga sama ko man gini ya danne shi, wannan shahada ce. Mutum ne ya ainihin wato cinye, gobara ta cinye shi. Duk waɗannan martabobi ne na shahada. To idan kun gane wannan, duk wanda ya samu wannan martabar da waccan, mutuwa ranar juma'a, mutuwa daren juma'a, mutuwa akan wani aiki na alheri, ko kuma mutuwa bayan kammala wani aiki na alheri, mutum yana sallama daga sallah sai ya kwanta ya mutu. Kamar ƙala rawi, ƙala rawi fa yayi sallar la'asar ne kawai jama'a, shikenan sai haka, shikenan sai aka daga shi ga ya rasu. Yanzu wannan alama kyakkyawar mutuwa ce. Kamar Imamu Zainul Abidin cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin sujuda ya rasu. To duk irin waɗannan alamomi ne na me? Alamomi ne na kyakkyawar cikawa. To kuma martabobi ne daga cikin maratib na ainihin shuhada. Wa karanta littafin Ahkamul Jana'iz. Sai ce to duk waɗannan suna nan da rai a wurin ubangijinsu, yurzaquna, ana ba su duk arzikin da ka san mai rai yana buƙata, ci da sha da sauransu, amma irin wanda suka dace da su a wannan hali. Wa arwahu ahli sa'ada, sannan rayukan mutanen kirki, baqiyatun, suna nan wanzazzu ne, na'imatun, suna cikin ni'ima, ila yaumi yub'athuna, har zuwa ranar da za a ainihin tashe su. Wa arwaha ahli shaqawa, sannan rayukan kafirai da matsiyata da fasikai, mu'azzabatun, suna nan cikin azaba ila yaumiddin, har zuwa tashin alkiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiya, wuta za a rinka ainihin wato kara su gare ta safe da yamma. Wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Idan kiyama ta tashi kuma sai a ce fir'auna da jama'a shi ku shigar da su azabar da tafi wannan tsanani. Allahu akbar, Allah ya tsare mu jama'a. Fitnatul qabri, sai kuma fitinar kabari. Wa annal mu'minina yuftanuna fi quburihim, sannan muminai kuma za a fitine su a cikin kaburbukansu. Me ake nufi da fitina? Tambaya, ba wai azaba ba, don wasu na fassara fitinan nan da cewa azaba. A'a, ita kanta tambayar kabari din jama'a ita ce aka yi ta'abiri da fitina. Za a ainihin wato jarabci muminai a cikin kaburbukansu. Gashi sai ya ce wa yus'aluna, za kuma a yi musu tambayoyi. Yusabbitu Allahu allazina amanu, Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da shi, bil qawli sabiti, da magana tabbatacciya, fil hayati dunya, a cikin rayuwa ta duniya, wa fil akhirah, haka nan ainihin a lahira. Abinda wannan magana take nufi jama'a, za a yi musu tambayoyi. Idan aka yi musu tambayoyi, sannan sai a zo waɗannan tambayoyi a sake rikita musu su, sai a sake musu su cikin gaggawa. To shikenan Allah sai tabbatar da su, ba za su yi gargada ba, za su iya ba da amsa. Tambayoyin nau'i biyu ne jama'a. Akwai tambayoyi waɗanda suke kowa da kowa za su kai gare shi. Man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wa ma amaluka. Waye Ubangijinka? Me addininka? Me za ka faɗi game da mutumin da aka aiko muku? Wani aiki kai? Mumini sai ce Allah ne ubangijina, musulunci ne addini na. Sannan mutumin nan kuna nufin Muhammad? Sai su ce eh. Me za ka ce game da shi? Sai ce shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo da gaskiya, mun ji kuma mun bi, Sai ya ce, to me aikinka? Sai ce, na karanta Qur'ani, na yi aiki da shi. Waɗannan tambayoyin su ne tambayoyin da kowa sai an yi mishi in banda wanda ya samu martabar shahada. Wanda ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a ba za a yi mishi wannan ba. Wanda ya mutu a filin daga ba za a yi mishi ba. Muna yara malaman wa'azin turmi suna ƙarya, suna cewa wai abin da ya sa wanda ya mutu ranar Juma'a ba a yi mishi tambaya saboda mala'iku sun tafi masallacin Juma'a. Kai, malaman wa'azin turmi akwai ƙarya a wurin su jama'a. Wai sun tafi masallacin Juma'a ne, da haka kaga shi a ba sirrin kenan ba, sirrin falala ce ta Allah. Allah ya ɗauke mishi wannan fitina ne. Sahabbai suka tambayi Annabi, shi kuma shahidi fa, me yasa ba a yi mishi tambayar kabari? Manzo Allah ya ce, ai ita tambayar fitina ce, kuma ai fitina ta ishi fitina wannan makami da aka dambara mishi yana dare aka kashe shi. Saboda haka jama'a ku ji waɗannan martabobi na shahada, duk wanda ya same su to ya tsallake daga tambaya da azabar kabari. To sai kuma tambaya dangane da kai kanka. To tambaya dangane da kai kanka ɗin nan, yaya rayuwarka ta gudana? Wasu malamai suka ce duk za su zo ne a ƙarƙashin wannan wa ma amaluka, menene aikinka. Wasu ko suka ce a waɗannan tambayoyi guda huɗu suna nan gefe guda, sannan sai a zo a tambaye ka game da aƙidarka, game da ibadojinka, game da mu'amalarka da mutane, game da komai da kai keke da keke a rayuwa. To don haka akwai babban matsala. Abinda nake tunasashe mu jama'a a yanzu da kuke ji kuke kallo na, kowa ya auna cewa wane da ka sani yana kabari yanzu ya fuskanci ɗayan waɗannan halayen da muke faɗi. Yanzu da ni da kai da muke magana mu ne muka rage. Sannan wane ɗin nan babu wata waya da zai bugo mana ko mu buga mishi ya ba mu labarin yadda abin yake. Ka san 'yan smogal suna da wata ɗabi'a, za a zo a wuce a duba hanya lafiya ne, in hanya ba lafiya sai a bugo waɗancan waya don su san yadda za su gyara al'amarinsu ko. To babu wata waya da take aiki a lahira wadda za a bugo ta duniya wanda za a ce wani ka kintsa tambayoyin iri kaza ne da iri kaza. A'a, saboda rahama ta Allah ga al'ummar shi da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin shi, an gaya maka sirrin tambayoyin, sannan an gaya maka hanyoyin da ake bi a iya su, sannan an gaya maka hanyoyin da suke da hadari, sai ka kiyaye shi kenan kawai. Babu wani malami da ya taba cikin jarabawa ya faɗa muku tambayoyin keke da keke, ba wai shige su ba, keke da keke, sannan ya gaya muku amsoshin. Babu wani malami. Amma ku dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, asalin tambayoyin da za a yi ya faɗa, asalin amsoshin ya faɗa, ayyukan da za su taimake ka ka ƙetare ya faɗi. Ya rage ka je ka dubi, ka kyautata tsakaninka da Allah, ka kyautata tsakaninka da mutane. In aka ce mutane, na farko su ne iyayenka, na biyu makwabtanka, na uku ‘ya'yanka da matanka. Waɗannan su ne waɗanda kake rayuwa tsakaninsu, waɗanda in ma dangantakar jini ta haɗa su da kai, mana ta wajen iyaye, ko kuma dangantakar jini ta haɗa ka da su ta wajen kai ka haife su, ko kuma dangantakar zamantakewa a kasuwa ne, a mota ne, a anguwa ne, a gida ne ta haɗa ka da su. Sannan sai kuma waɗanda surukuntaka ta haɗa ka da su, su ne matanka da sauran iyayensu. Idan ka kyautata waɗannan abubuwan guda huɗu ko biyar, to shi kenan ka shirya wa zuwan kiyama. Tare da cewa babban shiri shine fatan rahama Allah, dan duk ta iya yiwa ka gama shirin a iya tunaninka, amma akwai wani kuskure da zai kawo maka kancan naka, sai kana hada da addu'a. Annabawa dai ka ji a ranar cewa suke Allahumma salli, Allahumma salli, Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye. Dan abin da baka tunanin ya zama laifi mai yiwa babba ne a wurin Allah cikin laifukan ma. Sa'annan sai malam yake cewa wa anna alal ibadi ko hafaza, sannan kuma lallai a sani da cewa bayi suna da wasu masu tsaron su, yaktubuna a'malahum, suna rubuta ayyukansu. Wala yasqutu shay'un min zalika, malam ya ce babu wani abu daga cikin haka da ke faɗuwa An ilmi rabbihim, daga ilimin ubangijinsu. Bayi suna da wasu mala'iku waɗanda wakilan Allah ne a kansu, waɗanda suke rubutu kuma suna tsare bayi daga duk wani haɗari. Amma in kaddara ta zo za ta same ka, sai su ba da wuri don kaddara ta tabbata, ba za su tare ka ba. Ina fata an gane. Amma duk abin da kake faɗi fa, suna nan suna rubutawa, kuma wannan abin dama bai kurta daga ilimin Allah ba, Allah yana sanar da shi. Amma ana yin wannan ne a bisa haka Allah ya tsara. Wa anna malakal mauti, kuma lallai mala'ikan mutuwa, yaqbidul arwah, yana karɓar rayuka ne bi izini rabbihi, da izinin ubangijin shi. Ma'anar wannan magana shine mala'ika mutuwa ba gaban shi yake ba, Allah ne yake ba shi izini ya karɓi waɗannan rayuka. Sannan wannan shine sunan shi na haƙiƙa, ba Azra'ilu ba. Azra'ilu da ake cewa wannan bai tabbata ba, sunan shi kenan malakul mauti, haka Qur'ani ya kira shi. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, mala'ikan mutuwa da aka wakilta muku shine ainihin zai ɗauki ranku. Sa'annan kuma haka ya zo a cikin hadisin Bara wanda al-Imam Ahmad da Abu Dawud da Bazzar ka rawaito shi sahihi, annabi ya ce summa yaji'u malakul mauti alaihi salam, sannan sai mala'ika mutuwa ya zo ya ɗauki ran. Idan ɗan adam ya zo zai rasu jama'a, mala'iku ne za su sauko da gwargwadon yadda halin shi ɗan adam ɗin yake. Idan mai alheri ne, mumini ne, mutumin kirki, sai su sauka da kyawawan shiga da hasken fuska, sai su zo su zauna su kewaye shi, yana ganin su iyaka ganin shi. Shi yasa wani sai ku ga dab da zai rasu murmushi yake yi, saboda ya ga wani yanayi ne wanda ya yi mai daɗi, yana jin daɗi, samu kwanciyar hankali, ya samu rufaqa, abokan zama na gari. Sannan sai mala'ika mutuwa sai zo sai zauna daidai kan shi, sai ce ya wannan rai yardajjiya a wurin Allah, fito zuwa ga ainihin rahama da kuma gafarar Ubangiji. Manzo Allah ya ce sai ran ya faɗo daga jikin shi kamar yadda ruwa ke zuba daga cikin kula haka. Idan kuma kafiri ne ko fasiki ko munafiki, annabi ya ce sai mala'ikun sai su zo da munanan shiga da fusaku masu duhu, sai zo su tare su zauna suna firgita shi. Wannan shine zai sa kaga wani ya zo rasuwa kuma yana tsalle, ana jawo shi, wani sai an ɗaɗɗaure shi fam an rufe ɗakin, sannan zai zawo ya kasa ya ɗakin gaba ɗaya, saboda mala'iku ne ya na wujuhahum wa adbarahum. Mala'iku suna kifa mishi mari, suna duka bayan shi, suna akhriju anfusakum, fito da ranka ka ba mu, yawma tujzauna azabal hun, yau za a yi maka sakamako azab ta wulakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighayri al haqq, saboda girman kai da kuke a duniya ba wani dalili, ba ku da wata gaskiya akai. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai waɗannan mala'iku sai su danne shi, sai mala'ikan mutuwa sai zo sai shaƙe shi, sai ya riyara, sai rinka jijjigawa kamar yadda ake jijjiga bishiyar da ta kafa sayoyi a ƙasa, kuma a ce sai an jijjige ta gaba. Ma kudu kaza aka yanka ta sanda rai yake fita, tana da nan ne da za ka iya danne ta mutu, amma aka yanka ta sanda ran zai fita, ka duba yadda take motsi, za ta ɗaga ka, kaza kenan, dubi rago, balle ɗan adam. Don haka mas'ala game da ɗaukar rai jama'a, mas'ala ce wadda daga nan alamar nagarta ko rashin nagarta ke bayyana. Akwai bayan Allah da kamar yadda muka gabatar a sallah za su rasu. To akwai bayan Allah kuna cikin magana ne sai ku ji ya ɗauki ya yi shuru kawai, sai dan ya mayafi sai ya rufe fuskar shi kenan, sai ga an zarira. Duk wannan alama ce ta nagarta jama'a. Allah mana kyakkyawar cikawa. To a nan za mu kwana insha Allah ta'ala jama'a, sai mu ta bismillahir rahmanir rahim. Wa anna Allah tabaraka ta'ala yaji'u yawmal qiyamah. Kuma Allah mai albarka da ɗaukaka zai zo a ranar alkiyama.
Wal malaku saffan saffa.
Wal malaku saffan saffa.
Da mala'iku sahu sahu.
Da mala'iku sahu sahu.
Li'ardil umami.
Li'ardil umami.
Don gabatar da al'ummomi.
Don gabatar da al'ummomi.
Wa hisabiha.
Wa hisabiha.
Da yi musu hisabi.
Da yi musu hisabi.
Wa uqubatiha.
Wa uqubatiha.
Da kuma yi musu uquba.
Da kuma yi musu uquba.
Wa sawabiha.
Wa sawabiha.
Da ba su lada.
Da ba su lada.
Wa tuda'ul mawazinu.
Wa tuda'ul mawazinu.
Kuma a ajiye magwadai.
Kuma za a ajiye magwadai.
Liwazni a'malil ibadi.
Liwazni a'malil ibadi.
Don gwada ayyukan bayi.
Don gwada ayyukan bayi.
Faman saqulat mawazinuhu.
Faman saqulat mawazinuhu.
Wanda magwadansu suka yi nauyi.
Wanda magwadansu suka yi nauyi.
Fa'ula'ika humul muflihuna.
Fa'ula'ika humul muflihuna.
Wannan yana daga cikin masu babban rabo.
Wannan yana daga cikin masu babban rabo.
Wa yu'tawna sahaifa a'malihim.
Wa yu'tawna sahaifa a'malihim.
Sannan za a ba su takaddun ayyukansu.
Sannan za a ba su takaddun ayyukansu.
Faman utiya kitabahu bi yaminihi.
Faman utiya kitabahu bi yaminihi.
Fasawfa yuhasabu hisaban yasira.
Fasawfa yuhasabu hisaban yasira.
Faman utiya kitabahu bi yaminihi.
Faman utiya kitabahu bi yaminihi.
Wanda aka bashi littafin shi da hannun dama.
Wanda aka bashi littafin shi da hannun dama.
Fasawfa yuhasabu hisaban yasira.
Fasawfa yuhasabu hisaban yasira.
To za a yi mishi sakamako mai sauƙi.
To za a yi mishi sakamako mai sauƙi.
Wa man utiya kitabahu wara'a dhahrihi.
Wa man utiya kitabahu wara'a dhahrihi.
Wanda ku aka bashi littafin shi ta bayan bayan shi.
Wanda aka bashi littafin shi ta bayan bayan shi.
Fa ulaika yaslawna sa'ira.
Fa ulaika yaslawna sa'ira.
Waɗannan za su shiga wuta mai zafi.
Waɗannan za su shiga wuta mai zafi.
Wa anna sirata haqqun.
Wa anna sirata haqqun.
Kuma lallai siraɗi gaskiya ne.
Kuma lallai siraɗi gaskiya ne.
Yajuzuhu al-ibadu.
Yajuzuhu al-ibadu.
Bayi za su tsallake shi.
Bayi za su tsallake shi.
Qadri a'malihim.
Bi qadri a'malihim.
Da gwargwadon ayyukansu.
Da gwargwadon ayyukansu.
Fanajun.
Fanajun.
Akwai waɗanda za su kuɓuta.
Akwai waɗanda za su kuɓuta.
Mutafawituna fi sur'atin najati alaihi.
Mutafawituna fi sur'atin najati alaihi.
Mutafawituna fi sur'atin najati alaihi min nari jahannam.
Mutafawituna fi sur'atin najati alaihi min nari jahannam.
Suna masu fifiko da juna wajen saurin tsallake shi.
Suna masu fifiko da juna wajen tsallake shi.
Wajen saurin tsallake shi.
Wajen saurin tsallake shi.
Min nari jahannam.
Min nari jahannam.
Wanda ke kan wutar jahannama.
Wanda ke kan wutar jahannama.
Wa qaumun.
Wa qaumun.
Akwai wasu jama'a kuma.
Akwai wasu jama'a kuma.
Abaqatuhum fiha a'maluhum.
Awbaqatuhum fiha a'maluhum.
Ayyukansu za su wanzar da su a cikin wutar.
Ayyukansu za su wanzar da su a cikin wuta.
Wal imanu bi haudi rasulillah.
Wal imanu bi haudi rasulillah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Da kuma yadda da tafkin manzon Allah.
Da kuma yadda da tafkin manzon Allah.
Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Tariduhu ummatuhu. Suka sauya addini kuma suka musanya shi da wani abu.
Wa annal imana qawlun bil lisani.
Wa annal imana qawlun bil lisani.
Kuma lallai imani da harshe ake faɗin shi.
Kuma lallai imani da harshe ake faɗin shi.
Wa ikhlasun bil qalbi.
Wa ikhlasun bil qalbi.
Kuma a tsarkake shi da zuciya.
Kuma a tsarkake shi da zuciya.
Wa amalun bil jawarihi.
Wa amalun bil jawarihi.
Kuma aikata shi da gaɓoɓi.
Kuma a aikata shi.
Yazidu bi ziyadatil a'mal.
Yazidu bi ziyadatil a'mal.
Yana ƙaruwa da ƙaruwa ayyukan alkhairi.
Yana ƙaruwa da ƙaruwar ayyukan alkhairi.
Wa yanqusu bi naqsiha.
Wa yanqusu bi naqsiha.
Kuma yana raguwa da gwargwadon raguwarsu.
Kuma yana raguwa da gwargwadon raguwarsu.
Fayakunu fiha an-naqsu wa biha ziyada.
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 Da ayyuka ne imani ke raguwa.
Da ayyuka ne imani ke raguwa.
Wa biha ziyada.
Wa biha ziyada.
Da kuma ayyukan yake karuwa.
Da kuma ayyukan yake karuwa.
Wala yakmulu qawlul imani illa bil amal.
Wala yakmulu qawlul imani illa bil amal.
Faɗan imani a baki zai cika ba sai da aiki.
Faɗan imani a baki ba zai cika ba sai da aiki.
Wala qawlun wa amalun illa bi niyyatin.
Wala qawlun wa amalun illa bi niyyatin.
Faɗan aiki da aikata, faɗar imani da baki da aikata shi ba zai isar ba sai da niyya.
Faɗan imani da baki da aikata shi ba zai isar ba sai da niyya.
Wala qawlun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunna.
Wala qawlun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunna.
Babu aiki, babu imani, babu magana, babu aiki, babu imani sai da dacewar sunna.
Babu magana, babu aiki, babu niyya sai da dacewar sunna.
Wa annahu la yakfuru ahadun bi dhanbin.
Wa annahu la yakfuru ahadun bi dhanbin.
Kuma wani baya kafirta da zunubi.
Kuma wani baya kafirta da zunubi.
Min ahli al-qibla.
Min ahli al-qibla.
Daga cikin musulmi masu fuskanta al-qibla.
Daga cikin musulmi masu fuskantar al-qibla.
Wa anna shuhada'a ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun.
Wa anna shuhada'a ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun.
Kuma lallai shahidai suna nan da rayukansu suna samun arziki wurin ubangijinsu.
Kuma lallai shahidai suna nan da rayukansu suna samun arziki wurin ubangijinsu.
Wa arwaha ahli sa'adati baqiyatun.
Wa arwaha ahli sa'adati baqiyatun.
Rayukan mutanen kirki suna nan wanzazzu.
Rayukan mutanen kirki suna nan wanzazzu.
Na'imatun.
Na'imatu.
A cikin ni'ima.
A cikin ni'ima.
Ila yaumi yub'athuna.
Ila yaumi yub'athuna.
Har zuwa sanda za a tashe su.
Har zuwa sanda za a tashe su.
Wa arwah ahli shaqawa mu'azzabatun.
Wa arwah ahli shaqawa mu'azzabatun.
Rayukan kuma kafirai suna nan cikin azaba.
Rayukan kafirai suna nan cikin azaba.
Asalin ahli shaqawa kafirai, amma abin da ake nufi matsiyata, to muna tsoron kada mutane su fahimci matsiyata talakawa. Wa arwaha ahli shaqawa mu'azzabatu.
Wa arwaha ahli shaqawa mu'azzabatu.
Rayukan kafirai kuma suna nan cikin azaba.
Rayukan kafirai kuma suna nan cikin azaba.
Ila yawmiddin.
Ila
Har zuwa ranar sakamako.
Har zuwa ranar sakamako.
Wa annal mu'minina yuftanuna fi quburihim.
Wa annal mu'minina yuftanuna fi quburihim.
Kuma lallai mu'minai za su shiga cikin fitina a cikin kaburbukansu.
Kuma lallai mu'minai za su shiga cikin fitina
Kuma za ka iya fassara da cewa kuma lallai mu'minai za su shiga cikin jarabawa cikin kaburbukansu.
Kuma lallai mu'minai za su shiga cikin jarabawa a cikin kaburburansu.
Wa yus'aluna, Kuma za a yi musu tambaya.
Wa yus'aluna. Kuma za a yi musu tambaya.
Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا.
Allah yana tabbatar da muminai da magana tabbatacciya a rayuwar duniya.
Allah yana tabbatar da mu'minai da magana tabbatacciya a rayuwar duniya.
Wa fil akhirah, Haka a ranar lahira.
Wa fil akhirah. Haka a ranar lahira.
Wa anna 'ala al-ibadi hafaza,
Wa anna 'ala al-ibadi hafaza.
Kuma lallai bayi suna da masu kula da su.
Kuma lallai bayi suna da masu kula da su.
Yaktubuna a'malahum,
Yaktubuna a'malahum.
Suna rubuta ayyukansu.
Suna rubuta ayyukansu.
Wala yasqutu shay'un min dhalika an ilmi rabbihim.
Wala yasqutu shay'un min dhalika an ilmi rabbihim.
Babu wani abu daga cikin ayyukan bayi da zai faɗi daga ilimin Allah.
Babu wani abu daga cikin ayyukan bayi da zai faɗi daga cikin ilimin Allah.
Wa anna malakal maut yaqbidu al-arwaha.
Wa anna malakal maut yaqbidu al-arwaha.
Kuma lallai mala'ikan mutuwa yana ɗaukar rayuka ne.
Kuma lallai mala'ikan mutuwa yana ɗaukar rayuka ne.
Bi izini rabbihi,
Bi izni rabbihi.
Da izinin Ubangijin